Assalamu alaikum masu kallo na. Yau ni Hafsat Ahmad Ɗandako, yau na zagayo muku da kuma wani ci gaba namu mata. Zan muku magana ne akan tsaftan jiki, musamman lokacin sanyi da ya zo, kuma musamman ga mu 'yan mata. Za ka ga wata budurwa ta kai budurwa, sai dai ta yi kwaskwarima, ta buga turare ta fita. Ta fito kan titi za ku ga tana tafiya ɗai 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 ɗai, sai ka ce 'yar wata da wani. Alhalin kwaskwarima aka buga. To ni zan jawo hankalinku 'yan uwana mata, musamman 'yan mata. Kun ga tsafta? Kun ga tsafta cikon addinin Musulunci ne. Duk macen da za ta kasance tana tsafta a rayuwarta, ta daban ce ko cikin mutane. Ko wanka ma kika yi, za ki rinƙa jin iska na shiga ki, ko biki da sabulun da ake yi ba irin mai ɗan ƙanshi na da tsada. Allah na tuba, astagfirullah, in baki da kuɗin da ki sa ki siya ko irin sabulun 50 ɗin nan ne ki da shi, kwana 2 dai zai ƙare. Bayan kin yi wankan nan, yau kin samu 20, 10, 30, adana abinki. Yana kaiwa ɗan 500, je ki wani shago nan ki kwaso hodan ki, jan baki, su eyelashes, su mascara, su wane ne, eyeshadow, su menene da menene, ki zo ki ajiye. Kina samun ɗan taro sisin kina tarawa, ki rinƙa zuwa ana miki gyaran jiki, kina irin gyara fuskanki, ko ke kanki na rantse ko cikin ƙawayenki in ba su yi sai kin fita daban. Ga lokaci ya kawo mai na ci lokacin sanyi. Wata ga ta nan iya ba za ka ganta da safa, ka buɗe ƙafanta ka cire safan nan gabza gabzan fasau za ka gani. Saboda in ka ga saboda za ta sa safan nan ne saboda me yasa? Kar asirinta ya tonu. Asirinta ya tonu, ga dai fuska clean amma ƙafa babu kyau. To ka je kika je wajen wanka, baiwar Allah, ki zauna. Abun goge ƙafa a kasuwa 30, 50 ne, ki je ki siya. Minti nawa ne kina gogewa a hankali a bayi, za ki ga kin goge shi tas. Ko ke kika fito sai kin ga kin fita daban a cikin mutane. Kin gama wannan kin fito, ki ɗan samu cream ɗinki ko bai sa haske, mai ɗan gyara jiki haka da laushin jiki kuma yana ƙamshi, ki ɗan shafa abin kika shafa, ko ba za ki yi wani makeup ba. Kika ɗan shafa hodanki, kika ɗan dai gyaggyara gira, kika shafa man baki, ko ke za ki ke da kanki ma sai kin yaba wa kanki yadda kika yi. A haka ne za a samu mana siriki mai kyau. In biki haka ba, wa zai zo ya ce yana son ki? Wata dai ga ta ne dan fuska da kyau, amma wallahi ta matso ku sai kun ji tana tashin ɗoyi. Me ya kawo haka? Wasu rashin tsafta ne. Kun ga that means cewa tsaftan jiki yana da kyau a gurin mu 'ya'ya mata. Domin in ma baki ko ƙawayenki kiga suna ƙyamanki. Yau kina da saurayi, duk mutuwan son da kike mishi, in dai ya ga baki wannan gyaran, na rantse miki rabuwa da ke zai yi. To zai zauna da wanda bata san ciwon jikinta ba ne? Wasu fa da sunan mata suke, amma wasu ba tsafta. Wata da ta siya kuɗi ta je ta siya refes, Allah na tuba astagfirullah, 1800, gwara ta je ta sai abin banza da na wofi. In ba ki da kuɗin da za ki ɗinki jikinki ki gyara, refes ta biya miki buƙatanki. Ki sai refes 1800, 1700, har da 600 ana saidawa. Bayan kin siya ki ɗan samu dai wani tela in kuna ɗan yin ta ko one five ki taimaka ki bashi. Kwata-kwata 3500 ma zai miki, ki sai zanin ki da kuɗin ɗinki. Ya ɗan miki ɗinkin ki mai kyau. Ki rinƙa fitowa fes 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 fes, to ko har ke kanki sai kin ji wani irin iska da ni'imar da ke shiga jikinki. Saboda in kina kalan gyaran nan ma kika fito za ki rinƙa wani bouncing ne, kina ɗaga kai. Saboda cewa kin fi sauran 'yan matan unguwanku da ƙawayenki. Ni dai shawarar da zan baki 'yar uwata, ko in ce 'yan uwana mata, ku dinga tsafta. Wasu ne muku na Bahaushe ya ce lokacin ruwa ba ka gane cewa mutum ya yi wanka bai wanka ba, wani ma sai ga ya haɗa kwana 2 kwana 3 ba sa wanka, amma lokacin nan kina ma yin kwana ɗaya duk inda kika shiga sai an san biki wanka ba.
Kin yi ya kika ƙare ina da biki ba. Akwai turare a kasuwa 300, akwai turaren 300. In kika sa akwai mai ƙamshi. Shi ma kika ɗan fesa kina da shi a jaka, daga ya ɗan ƙare ɗin nan kin ɗan yi wankan ki ɗan feffesa, kina wucewa ko ƙamshin da yake tashi jikinki za a ce kai wancan tana da tsafta. To irin haka ne ko mijin da zai aure ki ne zai san cewa eh tabbas na dace da mata. Tunda ta san ta gyara jikinta, wannan ko auren ta na yi na kai ta gidana, ba za ta bar min gida jaga-jaga ba, za ta gyara min gidana da kyau. Kika samu wannan ana miki wannan yabon ai ke kin haye. Domin ni dai har ga Allah na shiga wanka dai in burga ƙafa fasau, ba wanka, ba wanki, ba guga, in fito. To ai ko ni dole in ji kunya, musamman in layi da kwai 'yan zaman zana'ida ba gawa masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Za ku ga sun zauna kan titi a kan junction ɗin layi ba sana'an fari ba na baƙi. Su an zauna kina wucewa za a zage ki. To ni gwara a zage ni na ci wanka na fes fes na wuce. Gwara a yi min zagin ba wai a yi min zagin a kan cewa wai ni na fito wai gaja-gaja ba. Irin haka ne ko wani ya zo ya ce yana son za su ce mishi me za ka so da wancan yarinyar ƙazama ce. To in kika kasance kina tsafta ma wani ma na cewa yana son ki ya ce kai yarinyar can ga hankali ga tsafta. Wallahi ka aure ta ka dace. To ƴan uwana mata, ku kula ga wannan lokaci, shine lokacin tonon asirin ku wa'inda ba su gyara, inda dai ban ce duka ba, amma dai tabbas akwai wa'inda ba su yi. A gyara, a gyara. Saboda in biki ba jikinki shine ma ake irin fasan nan na jiki, kiga jikin mutum na ɗan ɓaɓɓarewa da fuskar shi. Wani zubin ma an samu an ɗan yi wankan ko da omo ne ba za a shafa mai ba, haka za a zauna. A yi ta garari a haka, a koma a yi fari fat sai ka ce an watsa wa mutum toka. To in ka kasance da haka ɗin to ya za ka yi? Ni dai ina jin kunyan ku ƴan uwana mata. Ku dinga tsafta, ku dinga tsafta. Ba ku ganin wasu maza? In ka ga namiji gaja-gaja to ki bincika daga aiki yake. Ba za ki taɓa ganin namiji gaja-gaja ba, ba daga aiki yake ba, saboda ya san inda ke mai ciwo. Mu mata ne sai mu ce wallahi ni ba zan yi wanka ba ko kwaskwariman ma sai ya tashi zuwa taɗi yana kira na yana hanya zan je in ɗan wanke ƙafa in ɗan shafa mai in ɗan canza kaya in ɗan fesa turare. To akwai ranar ƙin dillanci da zai gano abin da kike yi. To gwara ki rinƙa yin abinki tsakani da Allah kina gyara jikinki, saboda ba jikin shi ma kike cutarwa ba naki kike cutarwa. Saboda me yasa? Saboda jikinki in kika ƙi gyarawa a jikinki zai nuna shi ko a jikin shi. Matsalar shi dai in dai abu ya zo ya nuna a jikinki cewa baki gyara ke ƙazamiya ne, shi abokanan shi za su ce kai gaskiya ba kai dace da budurwa ba ƙazamiya ce. To in aka ce miki haka ai ni wallahi ne aka ce min haka ma wallahi tallahi ko in na gansu ma ban ma ƙara tanka musu kawai dai ni na ja ma kaina. Wata saurayi zai zo a 'yan matan yanzu da damansu amma ban ce duka ba. In ya ɗau kuɗi ya baki iya ta tsaya ta siya abin da za ta amfana da shi. Wasu ma za su ɗau kuɗi su ba ma 'yan mata ba wai don wani abu ba ne. Duk ki ankara ki duba ma kanki wasu ba da zuciya ɗaya wasu da zuciya ɗaya za su baki. To in sun ma baki ki rinƙa zuwa ki ɗan siya abin da zai amfane ki. Amma wata yau tana can dandali ta je cin soye ta je dandalin wajen mai nama ba ta wajen mai awara ba ta wajen mai wannan wannan duk kayan ƙwalama a gama cinyewa da kuɗin nan ba za a gyara jiki ba a taho muɗu-muɗu fira. To ƴan uwana mata mu rage mu gyara. Domin wannan halin da kuka ɗauka wa kanku ba mai kyau ba ce. Ni dai ina gaya muku domin duk wacce za ta kasance tana haka na rantse muku ita ta daban ce a cikin mutane. In dai kina gyara saboda ma wani ma duk tsaftanki wallahi zai zo ya ce yana son ki. Saboda ba namijin da zai ce yana son ƙazamiya. Domin in ba mai tsafta ba wani wallahi tallahi zai ce to in je in ce yana son ƙazamiya to ko aurenta na yi ma haka za mu zauna. Ba one ba one ko 'ya'yan ma haka za su zauna. To tsafta yana da kyau a jikinmu mu 'ya'ya mata.
Sai yasa fa kakanninmu da iyayenmu fa sun fa fi mu kuma sun haye mu su dubun dubayya. Saboda iyayenmu za ku ga cewa a lokacinsu za a je gona a dawo, amma ruwan rijiya za ku ga an ɗibo. Sun zo sun samu sun yi wankansu, ko kuma tun daga rafi, ko a yi wankan rafi ko a ɗibo a zo gida a yi wanka. Ko dai ba za a sa kaya mai kyau ba, a ɗan ji iska. To ko ba za ki kwalliya ki sa kaya mai kyau, ki rinƙa dai yin wankan kina a jin iska, saboda ko kin matso kusa da mutum ma ba za ya rinƙa jin wari ba. Saboda ga wasu nan dai a sunan 'yan mata suke. Sunan fa 'yan mata. Domin dai kawai dai dole in ce sunan ma ni 'yan mata. Sai me yasa 'yan mata da ba gyara ai ba mace bace, ta dai zama dai ga ta nan ne dai kawai. Ni na rantse ina da ƙanwa ku tana wannan ba ta son ku, wallahi zubai na kukkuɗa mata mari sannan ƙila ta yi da kyau. Ƙila in ni mata haka ta yi da kyau. Saboda ni dai yanzu a yanda kuke ba zan iya wa'innan abubuwan ba. A rana wanka biyu uku nake yi. In ba ruwa na siyo ko wajen 'yan garuwa ne in yi. ₦30 dai Allah na tuba astagfirullah ba za ta gagare ku ba. Ku siyo ruwa da ɗan sabulun ku ɗan yi wanka. Kun ga kuka wanka na ku rinƙa jin iska. To wasu ma gujin suka yi wanka aka kwan biyu ba a yi wanka ba, aka yi wanka aka fito ku ji kai wallahi kin ji wani iska da ke shiga na, wallahi na ji wani irin ni'ima. To that means ina da kin yi kwana uku huɗu biki yi ba, ya za ki koma? Wannan ke ta matse mawa. To ni dai yanzu ina kira gare ku 'yan uwana mata a rinƙa son tsafta. Kada in cika ku da surutu, a nan zan dakata. Sai wani makon mai zuwa don jin ci gaban shirin.